أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الداعي إلى بابه الموفق من شاء لصوابه، أنعم بإنزال كتابه اشتمل على محكم ومتشابه. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء التأويل. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. أحمده على هدى وتيسير أسبابه. خلقنا في هذه الدنيا لعبادته، وإليه مرجع والمآب، فيجازي كلا بعمله، إما إلى نجاح وفلاح أو إلى خسار وتباب. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa musulmai na Ahlus Sunna wal Jama'a, da Allah ya haɗa mu wannan gari mai albarka, gari na Sokoto, birnin Shehu. Muna sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Juma'a, wanda ya dace 29 ga watan Jumada Akhir, shekara ta 1400 da shekara 42, wanda ya dace da lissafin Yahudu da Nasara, watan 2 yana da kwana 12, shekara ta 2000 da shekara 21. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu a wannan gari. Ina ji idan ban manta ba, wancan shekara mun yi darasi a wannan gari, muka yi sallama, muka ce insha Allah, in Allah ya yarda, inda yawancin rai za mu sake haɗuwa. Kuma Allah ya ƙaddara wannan rabuwan ba da a sake haɗuwa ba. Na yi addu'a na ce Allah ya haɗa mu a gidan karama a ranar tashin alkiyama. To amma ganin dama Allah da ikonsa ya haɗa mu. Larabawa na cewa, kullu zai ghaibatin ya'ubu wa ga'ibul maut la ya'ubu. Duk wanda Allah ya ƙaddara mai yayi tafiya, in akwai yawancin rai da lafiya zai dawo. Amma tafiyar mutuwa in an je ba a dawowa. To amma Allah subhanahu wa ta'ala da ganin damansa ya sake haɗa mu da wannan gari na iyayenmu da kakanninmu, gari na Sokoto. Karatu na kaɗan ne, amma mu sa tunani da lissafi mai yawa gabanin mu yi darasi, saboda idan na dubi bayana, na ga waɗanda manyan dattijai da ke zaune a nan. Dangane da haka ba na so in ja, ku yi haƙuri da Allah, mutanen Sokoto, na zo kanku. Idan na dubi bayana haka, na ga waɗanda dattijai da waɗanda manya-manyan maluma, to ba na son yi karatu da yawa. Mu samu karatu lokaci kaɗan, musamman akwai babana, kakana, Malami Idigami. So nake dattijo je gida ya huta. Allah ƙara daraja. To, mutanen Sokoto, ku yi haƙuri da Allah. Ni a nawa fahimta, ina ganin zuwa wurin wa'azi akwai ka'ida. Ba yadda za a ce an halarci irin wannan bigiri babu ka'ida. Akwai ka'ida. Ku bari mu bi ka'ida a wurin sauraron wa'azi.
Saboda kafin a idar da wannan wa'azi a tashi daga nan, bai da ban mamaki wani ya zama malami. Saboda sauraron wa'azi ma akwai ka'ida, gwamnatin kasa ma ta sa ka'ida, balle Allah. To ku yi haƙuri mu bi ka'idodi da Allah ya aje mana a wurin wa'azi saboda mu samu amfani. Ina fata ana fahimta. Kuma wannan ka'idan ba tawa ba ce, a'a, ka'ida ne daga gurin Allah. Alaramma, ba ni Suratul A'raf 200 da aya 4. Wa idza quri'a al-Qur'an.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
To kun ji ka'idan ko? Ba ni na ce ba, kuma Alaramma ba shi ya faɗa ba, Allah ne da kansa ya ce wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu. Idan ana karanta Alqur'ani, Allah ce fastami'u lahu, ku saurara. Kuma sai ce wa ansitu, kuma ku yi shiru. Kuma sai ce la'allakum turhamun, tabbas za a yi muku rahama. Jama'a, ba mu son rahama? To ashe ya kamata mu yi shiru ko? Muna da labarin aljannai waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In baka sani ba, tarihin suna cikin Qur'ani. In muka koma, ina ji a cikin Suratul Ahqaf aya na 18. Alaramma, ka iya ka bani?
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
To ku kabbara daga nan ji mana. Ka'ida kenan. Na ce da ku ka'ida ne na saurara Alkur'ani. Suratul A'raf 204, wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu, wai ku shiru. A Suratul Ahqaf aya 18, wa iz sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu. Yasa ba na hana ku kabbara ba ne Sakkwatawa, ban hana ku kabbara ba, amma a yi shiru a saurari Alkur'ani. Wurin sauraron wa'azi akwai lissafi da tunani, saboda in ana wa'azi shiru kake ka tsinci wani abu a wurin mai wa'azin. A lokacin idan ka koma gida ka zama malami, amma ba na hana kabbara ba ne. Ko ku ce shi wannan malami na gane ya hana kabbara, ban hana ba. Amma akwai lokacin da ya kamata mu yi kabbara, akwai lokacin da bai kamata a yi kabbara ba. Lokacin da bai kamata a yi kabbara ba, da malami na malamin idigam ya ce in zo in zauna ko da shi kuka fara kabbara, me na faɗa? Ban ce komai ba, zama kurin kun yi kabbara. Na san in na tashi ma za a yi kabbara. Kuna fahimta? Mu bi ka'ida saboda mu samu amfani. Wurin wa'azi makaranta ne. Duk inda mutum ka kai da ilimi da basira, idan ka zo wurin wa'azi za ka tsinci wani abu wanda yake a rayuwarka baka taɓa ji ba a wurin wa'azi, amma sai ka nutsu. Muna fata Allah ya muna haka. Jama'a, karatuna ga mutanen Sokoto kaɗan ne, kuma maudu'u shine akhi al-mubtala. Mutanen Sokoto, Allah ya jarabce mu da wani jarabta mai girma, misalin wata ɗaya kenan da ya wuce. Wannan rana ina wannan gari na Sokoto, shugaba da sauran jama'a an haɗa ni zuwa airport. Na samu labarin kasuwan Sokoto ya kama da wuta. Waɗansu sun rasa arziki, waɗansu sun rasa kayayyakinsu, waɗansu kuma jarabta ne mai girma. Ina airport na san wannan labari. To ashe dole idan na shigo Sokoto in yi muku jaje. Wannan wajibi na ne, dole ne a kaina, saboda ni ɗan Sokoto ne. Abin da ya samu wannan gari ya kamata in yi jaje, saboda mutane da dama an rasa arziki. To muna fata wannan jarabta Allah ya musanya muna da mafi alkhairi. Kuma muna roƙon Allah ya sa wannan jarabta ya zama mana kafara. Ba ku cewa amin?
Amin.
To wannan ya sa na ɗauko maudu'u gajeriya ɗan minti 30, saboda Yi ma mutanen wannan gari jaje game da irin wannan jarabta da Allah ya jarabce. Wato shi Allah subhanahu wa ta'ala a rayuwar ɗan annabi Adam duka, Allah ya nuna mana ni'imomi masu yawa, waɗanda bawan Allah ba ka iya kai lissafin ni'imomin Allah. Idan muka zauna a nan za mu yi lissafin ni'imomi waɗanda Allah ya yi mana, ba za mu iya mu gode ba, ba za mu iya kuma mu ƙididdige ni'imomin Allah ba. To misali, idan muka koma a cikin Qur'ani, Suratul Ibrahim, ina jin kamar daidai aya na 31, Allah subhanahu wa ta'ala ya jero mana wani dangogin ni'imomi waɗanda Allah ya yi mini, kai ma ya yi maka. Amma ɗan annabi Adam ba ka gode wa Allah game da irin ni'imomin da Allah ya mana. Allah ya mana ni'ima masu yawa. Allah rama bani Ibrahim aya 31. Allahu alladhi khalaqa samawati wal ard.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء.
Je gaba.
وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الليل والنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Da me kuma? Na'am. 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 Kuna tsoron kabbara ne kuma? Kar ku ji tsoro mana. Kar ku ji tsoron kabbara, kun ji. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi min as-samarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajri fil bahri bi'amri wa sakhkhara lakum al-anhara wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibayn wa sakhkhara lakum al-layla wan nahara wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In muka ce a tsaya da ganin mu rinka ƙididdige ni'imomin Allah, ba ka iya kai ni'ima Allah ya ce, ba ni'imomin ba ne, ni'ima, ni'ima ɗaya da in an ka ce ka mu zo muna lissafin ni'ima ɗaya nan, ba mu yi lissafin su. To amma abin da ke da ban mamaki, cikin ni'imomin da Allah suna da yawa, amma mafi ƙololuwan ni'ima da girma na ni'ima, jama'a, shine ni'imatul Islam wal iman, ni'imar musulunci da imani. Babu abin da ya kai musulunci daraja, babu wata ni'ima a duniya da ta kai musulunci. Jama'a, yana da ban mamaki, a Ghana nake, amma gani a Sokoto, ko da ke nima asali na ɗan Sokoto ne, amma a Ghana an ka haife. Kuma gashi nan mun haɗu a wannan bigirin. Kuma idan ka lura jama'an da suka halarci wannan wurin, za ka same mu mutane ne daban-daban. A Sokoto muke, amma akwai ƙabilu daban-daban. Na tabbatar akwai Katsinawa garin nan ko ba su? Kuma na tabbatar akwai Gobirawa, akwai Kanawa, duk kowa akwai Kabawa. Kaga Bakabe ya kira sunan garin su, sai sa kowa yana nan. To me ya haɗa mu a wannan wurin? Musulunci. Babu wani ni'ima a duniya da ya kai ni'imar musulunci. Jama'a, ita wannan ni'ima na musulunci, da ita Allah ya fitar da mu cikin duhu ya kai mu ga haske na imani. Shekaran jiya ni da kai, aƙida na daban, taka daban, halayenka, mu'amalanka daban. Eh, ana batun wa'azi ma ba ma son wa'azi. Bal ma an samu daga cikin nan waɗansu waɗanda su ne suke jifa masu wa'azi. To amma kaga ni'ima na musulunci ya fidda mu cikin dubbai na jahilci, ya kai mu ga haske na imani. Jama'a, ni'ima na musulunci ya fitar da mu cikin damuwa da kunci, ya kai mu ga shiriya da walwala. Babu abin da musulunci bai nuna mana ba. To ashe jama'a, babu wata ni'ima a duniya da ya kai ni'imar musulunci.
Allah ka kashe mu akan addinin Musulunci. Daga cikin mafi muhimmancin abin da Musulunci ya nuna mana shine gaya ta yadda Allah ya halicce mu. Musulunci ya nuna maka ta yadda Allah ya ƙaga halittarka, ya kuma nuna maka kai wane ne, ka gane halittarka. Musulunci ya nuna maka ga abin da ya sa Allah ya halicce ka. Allah ya halicce ka ka zo duniya domin ka zo ka yi mai ibada. Allah ya halicce ka ka zo duniya ka nuna kai bawa ne na Allah, ka yi mai bauta kuma ya yi maka sakayya. Ina ji a cikin Suratul Zariyat aya na 56 Allah ya ce, me Allah ya gaya mana?
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya ce wa ma halaktul jinna wal ins, ban halicci mutane da aljanna ba, na halicce ku ne don ibada. Ku zo duniya ku yi ibada. Allah ya ce baya neman komai a wurin mu, baya neman mu ciyar da shi, baya neman mu azurta shi. Allah ce zo duniya kai ibada, abin da zaka ci Allah ya riga ya yi maka shirin wannan. Kuma inna Allah zu quwwatil matin, Allah shine mai iko mai ƙarfi akan komai. Wannan aya idan muka koma a hadisul qudsi, Allah na gaya wa duk duniya ya ce ya Ibnu Adam, innama halaktuka li ibadati fala tal'ab. Ya kai dan Annabi Adam, na halice ka ne don ibada, bana son wasa. Jama'a, idan ya kai lokacin ibada, Allah baya son wasa a wurin ibada. Idan muka duba dukkan ibadodi da Allah ya ce a duniya a yau, idan ka duba abin da ya saura a cikin ibada shine sallah. Sallah kadai sauran mana muke yi. Jama'a, azumi daga shekara sai shekara. Idan muka zo zakka, daga shekara sai shekara, kuma ba kowa ba. Aikin hajji sai shekara da shekara, ba kuma kowa ke zuwa ba. To abin da ya sauran mana shine sallah, ita kaɗai muke yi a yanzu. To don Allah jama'a, mu dubi ma sallah, ya ake sallah. Ita ce kaɗai abin da ta sauran mana muke yi. Ba ma idan ka zo ka dubi sallan wani, ka rantse da Allah wannan gobe kiyama ma Allah bai ansa sallah. Kuma idan ka duba sallah da ake yi, idan muka zo daga wurin mu je a yi tsarki, a yi alwala, a zo a yi sallah, duka ba zai wuce minti 20 ba. To amma ka dubi yadda wani zai shigo masallaci ya yi ibada. Kuma wannan ibada ita kadai ne wanda Allah ya ce kai don ka gode wa Allah subhanahu wataala. To amma ka dubi yadda muke ibada. Yasa Allah ya ce Ibnu Adam, innama halaktuka li ibadati, sai ya ce wala fala tal'ab wa zamintu laka rizqan. Sa'annan arzikinka da zaka ci, in ji Allah ce wannan arziki yana wurina. Sai ce fala tat'ab, kada ka wahal da kanka, ka nemi arziki ta hanyar da ya kamata. Allah ya riga ya yi maka tsarin arzikinka, abin da zaka ci, zaka sha, zaka yi sutura, da abin da zaka biya wa kanka buƙata, duka Allah ya maka tsarin su. Sai Allah ya ce kada ka wahal da kanka. Allah ce Ibn Adam, in talabtani wajadtani. Allah ce duk lokacin da ka neme ni zaka same ni. Amma wa in futtu fataka wa fataka kullu shay. Idan kuma ka rasa ni, to haka kuma za ka rasa komai a duniya. Allah ce wa ana ahabbu ilayka min kulli shay. Ni ne mafi soyuwan abin da ya kamata ka so ni fiye da komai a duniya. Dangane da haka, ɗan Annabi Adam, nemi arziki ta hanyar da ya kamata. Allah ya riga ya yi maka tsarin arzikinka. Allah ce to Ibnu Adam, in anta radita bima kasamtuhu lak, har dai za ka yarda da kason da ni Allah na riga na kasama ma. Domin duk jama'an da muke zaune a nan, kowa da irin kason da Allah ya shirya mai, kuma kowa da irin matsayinsa da Allah ya aje shi. Ka yarda da naka matsayi, ka yarda da matsayin ɗan uwanka, ka yarda kuma da inda Allah ya aje ka. In anta radita bima kasamtuhu lak, in dai za ka yarda da wanda ni Allah na baka, sai ya ce arahtu kalbaka wa badanak wa kunta indi mahmuda. Zan bar gangan jikinka da zuciyarka ya huta, kuma ka zama abin yabo a wurina, ka zo kiyama kuma in sa ka aljanna. Amma da sharadi, sai in ka yarda da abin da Allah ya baka. Komin talaucinka a nan garin Sokoto ka fi wani. Komin wahalar da kake gani a wannan gari, idan ka ga wahalar wani kai sai ka gode wa Allah. Kuma kowane irin fitina ta same ka a duniya, idan ka ji fitinan wani kai sai ka gode wa Allah. Sai sa Allah ce ka yarda da abin da ni Allah na baka. Na biyu Allah ce Ibnu Adam, wa in lam tarda bima kasamtuhu lak fa wa izzati wa jalali la usallatanna alayka ad-dunya tarkudu fiha raqadan wa husha fil barriya thumma la yakunu laka illa ma kasamtuhu lak wa kunta indi mazmuma. Idan baka yarda da wanda ni Allah na baka ba, Kason da Allah ya aje ba kace a'a bai yi ba, kana kallon Alhaji wani ya gina gida, Alhaji wani ya sayi mota, Alhaji wani na da shago, Alhaji wani na da kaza, kai baka yadda da naka kason ba. Allah ya ce ya rantse da sarautarsa da buwayensa, na bari ka rinka gudu garin Sokoto, kai ne baka kasuwar sama, baka kasuwan gangare, kai ne baka Sokoto, kai ne baka Kano, kana yawatawa kana neman arziki. Allah ce duk wahalan da za ka yi, sun la yakunu laka illa ma qasamtuhu lak, ba za ka samu ba face wanda ni Allah na kaddara za ka samu a cikin mulki na, kuma ka zo kiyama kuma ni Allah ya azabtar da kai. Bisa jama'a, Allah ya halice mu mu zo duniya mu yi mai ibada ba domin komai ba, wanda ba wai mu ciyar da shi ba, ko mu shayar da shi, ko mu tufatar da shi, duka ba ko ɗaya. Mu zo mu ibada, abin da za mu ci Allah ya riga ya yi mana lissafin wannan. Allah ka ƙara mana wannan imani. Jama'a, daga cikin gaya abin da musulunci ya nuna mana shine ciranmu, halayenmu, tabi'o'inmu. Yau ka gan mu cikin wani hali, gobe ka gan mu cikin wani hali. Wannan yana ɗaya daga cikin gaya abin da musulunci ya karantar da kai. Ka gane cewa ba hali ɗaya da ke tabbata a duniya, babu shi. Idan mutum ka samu wannan imani, ka gane abin yana canjawa, rayuwa na sakewa. Wannan duka yana daga cikin gaya wanda musulunci ya karantar da ni. Ka gane cewa kana cikin wani hali, gobe za a same ka cikin wani hali. Babi na misali, jama'a, akwai mutuwa, akwai rayuwa. Ba yadda za a waɗanda ababa guda biyu akwai su a rayuwa. Idan yau kana cikin halin rayuwa, kada ka manta gobe ka je lahira. Ka yarda da wannan magana? An yarda? A ka ku ce ma kun yarda. In kun yarda ba ku yarda ba, abin da Allah ya aje kenan. Wannan hali ne da Allah ya aje ma kowane ɗan annabi Adam. Yau muna cikin halin rayuwa, gobe za a same mu mun mutu. Shi wannan tabi'a ne da Allah ya ajiye. Yau idan muka zauna a nan Najeriya, mu dubi maluma waɗanda suka yi sunna aiki a wannan ƙasa. Yau waɗannan maluma ina suke? Mu zo wannan ƙasa na Sokoto, manya-manyan maluma da suka shuɗe shekaru ɗari ɗari, waɗannan maluma ina suke? To haka rayuwa ke tafiya. Yau a same ka kana cikin rayayyu, gobe sai a canza maka suna, a ce maka gawa, ka mutu ka je lahira. Sa'an nan tabi'a, yau ka same mu muna cikin lafiya, gobe a same mu ba mu da lafiya. Shi wannan tabi'a ne da Allah ya riga ya aje ma ɗaya annabi Adam. Kaga ga ka zaune nan kana da lafiya, ana wa'azi kana kabbara. Bai da ban mamaki kafin a idar da wa'azi a doke ka a kai ka likita. Ko Allah ba zai yi haka nan ba? Allah na yin haka. To wannan yana daga cikin gaya da musulunci ke karantar da kai. Idan ka zauna kai tunani, yau kana da rai, ka tabbatar gobe za a same ka kana matacce, an je an bisa ka. Kai imani yau ina da lafiya, gobe a'a, abin na iya canjawa a same ni ban da lafiya. Haka nan ne yau kana cikin halin talauci, bai da ban mamaki gobe ka zamo talaka. Ko Allah ba zai yi haka ba? A same ka yau baka da ko dala a garin Sokoto, Allah na iya canjawa, garin Allah ya waye a ga kai ne biloniya, ba miloniya ba. A same ka kai ne biloniya, ka tara arzikin da kowa bai da su a nan gari na Sokoto. Duka Allah na iya shiryawa. Muna da al-ijtima'u wal iftiraq. Yau gashi nan na haɗu da ni da ku, bai da ban mamaki gobe da safe na mutu nan garin Sokoto ku bisa ni. Bai da ban mamaki wannan rayuwa. Haka nan da gashi nan muna zaune, bai da ban mamaki gobe a kira waɗanda suka zo wa'azi a ce mutum ɗaya ya riga ya mutu. Ko Allah ba zai yi haka ba? Jama'a, wannan gaya ne da musulunci ke karantar da kai. In ka zauna kana irin wannan tunani da wa'annan lissafi, jama'a, za ka gyara kaya, ka gyara rayuwanka. Yau kana da arziki, gobe arziki ya ƙare. Akwai waɗansu mutane a nan garin Sokoto, jiya ba a ma labarinsu, to yau kuma da su ake harka, arzikin Allah ya buɗa musu. Waɗansu kuma jiya yau suke da arziki, amma a wayi gari a yau ba su da ko kuɗin kashewa. Ba yadda Allah bai juya da rayuwa, ba yadda Allah kuma bai juya da lamari. Idan musulmi ka fahimci wannan, wallahi sai ka ga rayuwanka ta duniya ya zo ma da sauƙi. Haka nan ne Allah na iya juyarwa, kana da ƙarfi yau, gobe a same ka baka da ƙarfi. Ka dubi wayan bayan Allah da ke bayana zaune, shekaru 40 50 ba haka suke ba. Shekaru 40 50 da ya wuce ba haka rayuwar yake ba. Amma yau ka ga su ga su zaune, manyanci, an girma, an tsufa, nan zuwa shekara 50 ba haka kuma za su kasance ba. Jama'a, ka taɓa zama kai wannan tunani a rayuwanka cewa ga ka samari kana da kuriciya, gobe lamarin zai canza a same ka ka tsufa? Haka nan ne jama'a, ana iya samun mutum yau kana da mulki, gobe a same ka baka da mulki. Duka ba lamarin Allah ba ne wannan.
Kun yarda da wannan? Kana da mulki, gobe a same ka baka da mulki. Kana da daraja, gobe a same ka baka da daraja. Kana da ban tsoro, gobe a same ka baka da ban tsoro. Kai ke faɗa a Sokoto a ji, yau ka zo ka faɗa ba mai sauraron ka. Jama'a, wannan lamari duka al'amarin Allah ne. Bawa, idan ka samu kanka a cikin wannan hali, to ka rinƙa gode wa Allah. Ka gane ma min halin yadum, babu wani hali a duniya wanda ke tabbata a rayuwa, babu shi. Misali, kamar talaka da mai arziki. Jama'a, Allah ba mu arziki. Ku ce amin. Wallahi jama'a, in kana da arziki, to, amma Allah muna roƙonka ka ba mu arzikin da musulunci za ta amfana da shi. Don akwai wani arzikin da in wani ya samu, musulunci baya samun komai. To mu roƙi Allah in zai ba mu arziki, ya ba mu arziki mai albarka, wanda za mu ɗauki wannan arziki mu share wa musulunci hawaye. Don musulunci na kuka yana neman taimako. Kuma musulman akwai arziki kuma an ki taimaka ma addinin musulunci. To sai sa idan za ka roƙi Allah ya baka arziki, to ka roƙi Allah ya baka arzikin da musulmai da musulunci za su amfana da shi. Kuma idan Allah ya azurta ka, rinƙa waiwayawa baya kana duba waɗanda ke bayanka, bar kallon waɗanda ke gaba. Komin arzikin da ka samu a nan gari, ka taɓa shan garin rogo da sikiri? Wallahi ba wanda zai ce min bai taɓa shan garin rogo da sikiri ba. Duk arzikin da Allah ya baka a duniya, ka sha koko da kosai, kafin ka zo ka ce ka daina sha, milk kake sha da menene, ka sha garin rogo da sukari. Don Allah akwai wanda bai taɓa sha ba a nan? Kowa ya sha. To in Allah ya azurta ka, rinƙa waiwayawa kana duban bayin Allah waɗanda ba su da shi, ka rinƙa agaza musu. Haka nan ne kuma akwai talauci. Idan Allah kuma ya jarabce ka da talauci, ba wai Allah yana ƙin ka ba ne. A'a, Allah ya jarabce ka da talauci don ya auna imaninka. Ya ga yaya da ka haƙura da wannan jarabta, da ka haƙura ko da ka yi fushi. Ina fata muna fahimta. To yau yawancinmu da dama, idan mutum ya yi arziki sai yana ganin kowa wawa ne. Yana ganin baka da wayo, baka je makarantar accounting ba ne, baka je ka nemi ilimin lissafi ba ne. Alhali arziki ba batun lissafi ba ne. Ganin daman Allah ne ya azurta ka ba tare da ka je makaranta ba. Yau kana iya ganin da yawa masu arziki, ku yi min gafara, jahilai ne, ba su yi karatu ba. Amma sai Allah ya ɗebo arziki sai ya ba su. Kai kuma da ka je university kake da digiri da digirgiri, kullum kana riƙe da takarda kana yawo office, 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 ba a ɗaukan ka. Arzikin wai baya son ka. Shi lamari ne na Allah. Sai sa da ka samu mutane da dama, wallahi suna ganin in suka yi arziki, suna ganin kowa wawaye ne. Maimakon su rinka agaza ma talaka, a lokacin za su rinka wulakantar da talakoki. To ka ji abin da malam ya ce, idza jalat ad-dunya alayk fajud biha ala an-nas, wa a'lam annaha tataqallab, la judu yufniha idha hiya aqbalat, wala al-bukhlu yubqiha idha hiya tadhhab. Idan Allah ya karkatar da inuwan duniya a kanka, kai ma karkatar da shi akan bayin Allah. In Allah ya baka, akwai marayu, akwai miskinai, akwai bayin Allah, akwai mata da an ka mutu an ka bar su. Ɗauki arzikinka ka rinka karkatawa akan wayannan bayin Allah. Ka gane yawan kyauta da yawan alhairi bai ƙara arziki. Ka ɗauki arziki kana taimaka ma ƴan uwa ko kana taimaka ma addini, bai sa arzikinka ya ƙare. Amma rowa, kana da arziki kullum riga ɗaya, wai baka son a gane kana da arziki. Ka taɓa ganin wai mai koko, mai arziki, wai saboda bai son a gane yana da arziki, ya sha koko da ayaba? Don Allah, wani irin wawanci ne wannan? Kana da arziki kana shan koko da ayaba, wai baka son a gane kai kana da arziki. Jama'a, rowa bai tara maka arziki. Rowa bai tara arziki. Alheri bai bar arziki ya ƙare. Idan Allah ya huwace ma, waiwayo baya ka dubi bayin Allah. Sai sa malam ya ce, la judu yufniha idza hiya aqbalat. Yawan kyauta in arzikin na zuwa, kyauta bai bar arzikin ya ƙare. Wala al-bukhlu yubqiha idza hiya tadhhab. Haka nan ne idan kuma arzikin zai je, rowa da wani matse-matse, riga ɗaya kullum kayi dauɗa, bai bar arzikin ya taru, bai tara su. Ina fata muna fahimta. Imam Shafi, akan batun talaka da mai arziki, sai da Imam Shafi ya yi magana, sai ya ce, yamshi al-faqiru wa kullu shay'in didduhu. Wai talaka in yana tafiya, inji Imam Shafi, wai idan talaka na tafiya, wai komai na duniya bai son sa, ba abin da ke son talauci. Malami Idgami, muna son talauci?
Allah ka raba yayi ba. Talaka kaga kowa na jin haushinka, amma in ka duba sai ka tambayi kanka wani laifi ne. Ba kai laifin ko, amma talauci yasa ne kowa ke jin haushinka. Sai ya ce wannan hali na talauci shi yasa kake ganin mutum na tafiya sai kaga kowa na ya ce kai ba ma mutum ba, hatta kilabu idza ra'ahu muqbila. Wannan jama'a ku jarraba, tajriba ne. Allah kiyaye wani. Yace hatta al-kilabu idza ra'ahu muqbila, wai hatta kare. Wannan magana na Imam Shafi, dan Allah gobe ka jarraba kai kallon mamaki, tajriba ne kuma gaskiya ma da yi. Yace hatta al-kilabu idza ra'ahu muqbila, wai ta idan kare ya ga talaka na zuwa, nafahata alaihi wa kassarat anyabaha, sai ya tuma ya yage maka riga, ya cije ka, ya kwashe maka nama saboda tsabar talauci. Amma sai ce wa idza ra'at ganiya mashiya, amma idan kare ya hango ga mai arziki na zuwa, sai ce hannat ilai, sai kwanta mai, wa adaba aznaba, sai ya riƙa karkata mai watsi, yana sanda zuwa mai gida, sanda zuwa mai gida. Allah ka raba mu da talauci. Talauci mugun abu ne. Imam Shafi ya ce wai hiya lisanu, wai arziki baki ne, liman arada al-fasaha, wa hiya sila liman arada qitala. Wai arziki magana ne, in kana da arziki ko ɗaki kake, arziki ya maka magana a waje, ko ba zai yi ba? Kana ɗaki kurin za ka aika, arziki ya ma komai. Kuma kana ɗaki arziki ya yi maka faɗa, arziki kenan. Sai yasa ko da mai arziki ya yi ƙarya, sai ka dace Allahu akbar, wannan maganar ka Buhari da Muslim mun ga maganar daga ciki. To ai mai arziki bai ƙarya. Sai ka taɓa ganin mai arziki ya yi ƙarya? A bai ina mai arziki. Mai arzikin da ya koshi da arziki ya yi magana, wallahi Imam Shafi ya faɗi, shi ya faɗi haka. Shi ya ce innal ghaniyya idza takallama bil khata, wai idan mai arziki ya yi magana ya kuskure, kalu asabta, sa ce kayi daidai, kayi daidai, wa saddaqu ma kala, sha ce maganar ka gaskiya ne. To mu zo wurin dan uwana, wa innal faqira idza asaba, amma in talaka yayi magana daidai na hankali, sai ce ya haza, kaga wannan ahtata, kai da Allah ƙarya kake yi, wa kunta dalala, magana ka na ƙarya ne, kuma gaskiya ya faɗi. Talauci kenan, Allah ka raba mu da talauci. To in Allah ya azurta ka da arziki, mai arzikin waiwayo ka rinka duban bayan Allah waɗanda ba su da shi, ka rinka agaza musu. Ranar da arzikin ka ya ƙare, sai su ma su taimaka maka. Allah ka yi mana haka. Sai sa jama'a, wannan shi ake ce ma sunnatul haya, sunnar rayuwa ne, wanda haka abin ke tafiya. Allah ya riga ya aje wannan sunna na rayuwa ne, ka gane ma min halin yadu, ba wani hali da zai tabbata a rayuwarka har abadin abadin, babu shi. An same ka yau kana jin daɗi, gobe a same ka ba za ka ji daɗi ba. In ban manta ba, kamar suratul Inshiqaq aya na 18, Allah ya ce la tarkabunna tabaka.
لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون.
Kun ji abin da Allah ce la tarkabunna tabaka an tabaka fama lahum la yu'minun. Za ku shiga cikin wani hali zuwa ga wani hali. Ana fidda kai daga nan a kai ka wani hali. Kana da halin arziki, a fidda kai ka zamo talaka. Kana cikin halin talauci, a mai da kai mai arziki. Kana halin baka da lafiya, ka zamo mai lafiya. Kana halin mai ciwo, a juya ka ka zamo mai lafiya. Allah ce fama lahum la yu'minuna. Jama'a, me yasa ba za mu yi imani da Allah ba? Ashe ya kamata kai imani, ka gane duk abin da kake gani a duniya mashi'a ne na Allah. To wannan al'amari ne da Allah ya riga ya ajiye, ya ajiye daga cikin tabakokin da Allah ya ajiye, Allah ya ajiye shi ya jarabci bayinsa. Duk inda ka kai da imani, ka kai da tsoron Allah da zuwa wurin wa'azi, bal ma kai ne malami mai da'awa, wallahi sai Allah ya jarabce ka. Ba wani da ke zaune a nan da zai wuce jarabta da Allah ya riga ya ajiye. Allah ya riga ya aje sai ya jarabce ka. Akwai ciwo, akwai makanta, akwai kuturta, akwai talauci, akwai bashi, akwai ciwo, akwai musiba. Allah ya riga ya aje waɗanda duka, amma sai ka gane bi mashi'atillah, sai in Allah ya so da haka. Kuma Allah shi ke ganin dama yayi abin da yake so, kuma Allah shi ke ganin dama yayi abin da yake so, kuma ya zartar da abin da Allah baya so, abin da yake so yake yin haka. Misali, idan muka duba shekaran jiya, Allah ya jarabce mu mutanen Sokoto. Jarabtar da Allah ya mana, kasuwa ya kama da wuta, mutane da dama sun rasa arziki.
Mutane da dama, akwai mai shago biyar, shago biyar biyu ya kama da wuta. Akwai mai shago biyu duka ya kama da wuta. Wannan na shagonsa bai kama da wuta ba. Wa'anda duka mashi'a ne da Allah ke ajiyewa ya gane, ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Kowa ya gane al'amari daga wurin Allah ne, ba wani yayi maka ba. Allah ne mashi'arsa ne ya ga dama ya jarabce ka da irin waɗannan ababa. Ba yanda za a yi ka zauna duniya face sai Allah ya jarabce ka ya ga ƙwarin imaninka. Kai Ahlus sunna ne, eh, to Allah ya bar kasuwa ya kama da wuta, duk shagon ka ya kama da wuta. Allah ya yi haka ne saboda ya ga imaninka, ya ga yardanka da Allah, ya ga aƙidarka da Allah. Shin ka yarda da Allah? Shin ka amince wannan jarabta ne daga wurin Allah? Ko a'a, kana gani wani ne yayi maka? Kaga daga wurin ka fada. A wannan lokacin ka yi over ba an manta da batunka. Idan muka duba Suratul Muhammad aya na 20, 30 ko 31, Allah ya ce wala nabluwannakum.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم ونعلم الصابرين.
Kun ji abin da Allah ya ce, da wa Allah ke magana? Ku da kuke zaune a wannan wurin, ku da kuke zaune a wannan karatu, da kuke cewa ku ne Ahlus sunna, kuma mu ne muka zo ku na gyara hula kuna takabbara. Allah ya ce wala nablu, wallahi sai na jarabce ku, hatta na'lama al-mujahidin minkum, sai mun ga waɗanda ke jihadi daga cikin ku, wasabirin, kuma mu ga waɗanda za su yi haƙuri. Haka kurin don kun ce Ahlus sunna wal jama'a a bar ku shiga aljanna, haka kuke tsammanin Allah zai mana? Don ka ce kai malamin sunna ne, kana da'awar sunna, ko inda a je wurin wa'azi kana gaba, ko kana cikin kayan agaji, Allah ya ce wallahi sai ya jarabce mu. Duk jama'an da muke zaune nan, wallahi sai Allah ya jarabce mu, don ya ga waɗanda za su yi haƙuri daga cikin mu, ya ga waɗanda za su bi dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Bari mu koma mu dubi a cikin Suratul Kahfi aya na 6, Allah ce inna ja'alna ma 'alal ardi.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Kaji abin da Allah ya ce, inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. Duk abin da kuke gani duniya, Allah ya ce kawa ne, kyalkyali ne, ado ne. Duk abin da kake gani na duniya, jama'a, ado ne na rayuwar duniya. Allah ya shirya mana wannan don ya jarabce mu, ya gani suwa za su yi aikin ƙwarai. Allah ya jarabce mu ne suwa za su ɗauki arziki su yi aikin Allah da shi. Wa inna la ja'iluna ma alaiha sa'idan jurza. Zuwa wani lokaci abin da ke kan duniya duka za ta ƙare. Da mu da mutane da abin da ke doron ƙasar da jama'a da mutane da aljannai, wata ran za a zo garin Sokoto duk ba mu nan. To dangane da haka Allah ce ya jarabce mu ne ya ga suwa za su yi aikin kirki, suwa za su ɗauki arziki su yi aikin Allah su taimaka ma addinin al-Islam. Sai sa jama'a, idan Allah ya huwace ma, jarabta ne zai zo ma, to kai imani jarabtar ne daga wurin Allah yake. Idan ka koma ga Allah sai Allah ya maida wannan jarabta mai sauƙi. Ina iya tunawa wani bawan Allah da matarsa zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Matan nan da mijinta suna halin talauci, bal ma abin da za su ci wallahi sai an yi kama ana yi. Ranar da daddare suna bacci sai mata ta tada mijinta, wane tashi, sai ya tashi. Wani Allah, Annabi Musa annabi ne? Miji ya ce kina shakka ne? Ta ce a'a, ba shakku nake yi ba. Annabi ne? Eh, annabi ne. Kin yarda? Ta ce wallahi na yarda. Ta ce to na kuma ji an ce yana ma har zuwa yayi magana da Allah. Miji ya ce haka ne. Kina shakka ne? Ta ce a'a, ba shakku nake yi ba. To in kuwa miji, in dai ko mun yarda Annabi Musa annabi ne, har yana zuwa yana magana da Allah, in ji ita matar. To me ya dalilin da ba za ka bari mu je wurin Annabi Musa mu gaya wa Annabi Musa halin da muke ciki na halin talauci, abin da za mu ci babu, abin da za mu rufa wa kanmu asiri babu? Me yasa ba za mu je mu gaya wa Annabi Musa ba, ya gaya wa Allah, Allah ya waye mu da arziki? Garin Allah na wayewa, wannan mata da mijinta suka zo wurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka gaya wa Annabi Musa. Annabi Musa ya ce to ina je zan yi magana da Allah. Matan ta ce ka gaya wa Allah ya rinka ya tuna da mu, talauci ya mana yawa, a ba mu abin da mu ma za ka jama'a talauci ga ashe tun da ne Allah ka raba mu da shi. Ashe tun mutanen farko ba su talauci. Jama'a, mugun abu ne talauci. Wallahi talauci ke bar ai na maka maganar Imam Shafi.
Talauci ke bari kai magana a ce mahaukaci ne kai, amma kana da cikakken hankali. Allah ka raba mu da shi. Matan ta ce, Musa, in ka je ka gaya wa Allah ya tuna da mu. Annabi Musa ya je munajati, ya gana da Allah, ya kawo sako ya faɗa. Ya ce to ita wannan mata tana roƙa a ba su arziki su ji daɗi ko da kaɗan ne. Allah ce, Musa, ka gaya da su zan ba su arziki. Zan ba su arziki, amma arzikin shekara ɗaya. Bayan shekara ɗaya sun komo cikin talauci. Annabi Musa ya dawo, mata da miji suka zo wurin Annabi Musa. Me Allah ya faɗa? To Allah wai zai ba ku arziki amma tsawon shekara ɗaya. Bayan shekara ɗaya za ku komo halin ku na talauci. Miji zai ce a'a, mata ta ce mun yarda. Miji zai ce a'a, mata ce mun yarda. Ba dai an ba mu mu ma mu lasa mu ji daɗi shekara ɗaya ba. Wallahi ka ce wa Allah mun yarda, ya ba mu shekara ɗaya ya ƙwace sauran arzikin, mun yarda. Jama'a, mashi'ar Allah ne shaida arzikin. Ko mai suka kama shi zama arziki. Ana nan arziki ya bunƙasa, wayanda ake ganin su talakoki a jiya, Allah ya canja abin ya suke da arziki a garin. Ana ta mamaki ina ai mutanen da suka samu arziki, kuma duk abin da suka kama na sana'a shi zama arziki. An ka samu wata ɗaya, wata biyu, wata uku, cikin shekara da wata uku ya sauran wata nawa? Wata 9. Ashe ita wannan mata tana lissafi. An ka zo an ka samu wata 4, sauran wata 8, ta ce anya sauran wata 8 arziki zai ƙare, kuma gashi muna cikin daula. To an ɗanɗani arzikin an ji daɗi. Cikin dare suna bacci sai ta tada miji, ta ce tashi ga sabon shawara. Ka san alkawarin da Allah ya mana shekara ɗaya ne? Miji ya ce na'am. To ka san mun share wata 4? Ya ce ƙwarai. Saura nawa? Wata 8. To ka san nan zuwa wata mun zama talakoki? Miji ya ce eh. Ta ce to ga shawara. Miji ya ce me shawarar ki? To kaga yanzu arzikin da muke da shi, bari mu ɗauko arzikin da mu raba wa bayin Allah. Mu ɗauki arzikin mu rinƙa raba wa talakoki da miskinai da waɗanda ba su da shi. Sai miji ya ce to an muka yi haka arzikin zai ƙare. Ta ce dakata, akwai shawara na gaba. To ka san abu da yasa na ce mu ɗauki arzikin mu raba su? Idan muka rabar da arzikin duk baki ɗaya, she mu arzikin mu ya ƙare, bayan mu arzikin mu ya ƙare, waɗanda muka ba arzikin, wallahi idan suka gan mu cikin talauci za su rinka ba mu abin da za mu rinka ci abinci. Kusa wannan mata ta kawo shawara mai kyau. Sai miji kuma sai ya amince, ya ce ya yarda. Garin Allah ya waye ya bi shawarar ita wa gaban Allah. An ka je an ka samu guri, an ka yi gini na zamani. Wannan wurin kuma sai an kai mai ƙofa bakwai. Kamar wannan ƙofa ne nan wurare kusurwa har bakwai. To kowane garin Allah ya waye sai a kama su da ruwan abinci. A dafa abinci daban-daban daban cikin kowane ƙofa. To sai a ce kai wannan ƙofa bai haka. Idan ka ga bako ya shigo gari ko zai wuce, kai kiransa ya zo ya ci abinci. Wannan kuma haka ake rabawa. Dan Allah ina ka fito? A na fito ina ne za ni Katsina. Sa ce zo nan. Kaga wannan ƙofa shiga akwai abinci. Sai bako ya shiga ya ci abinci. In zai ci sa ce zauna, mai gida na zuwa. Mai gida sai kawo bandur irin na 100,000 nan. 100,000 guda biyu sai haɗa, sai ce ga kuɗin mota. Ce Allah sarki na gode. To shi ma in ya tafi sai ya gaya ma 'yan ƙauyensu, in da ka Katsina ka bi ta Sokoto. In da ka Katsina ka bi ta Sokoto, Sokoto ma akwai inda za ka bi, akwai wani gida, kai dai ka fita wurin, kai dai bi wurin, idan ka da sauran bayani ka gani. Sai sa idan bako ya biyo, sai shi mai zago, a ina za ka? Za a yi ƙarshe a ce zo nan, shiga nan, akwai abinci, shiga ka ci abinci. Da ya je ya ci abinci yana zaune, ta ce zauna, sha kawo guda biyu, sa ce gashi. Shi ma in ya je haka mutumin nan da matansa haka suke ciyar da bayin Allah da arzikin da Allah ya ba su. Har an ka samu wata 10, sauran wata nawa? Wata 2. Ana nan ana ta ciyarwa, an ka samu wata 11. Kai an ka zo an ka samu wata 12. Suna jiran arziki ya ƙare, har an ka samu wata 16. Shekara ɗaya da rabi. Yanzu arzikin ke ta bunƙasa. Annabi Musa ya je ganawa da Allah ya ce, Allah, wa'annan mutane alkawari kai fa shekara ɗaya za ka ba su arziki. Kuma gashi yanzu sun samu shekara ɗaya da rabi, yanzu arziki ke bunƙasa. Allah ce, Musa, ai ni ba kamar ku nake ba ai.
Ya ce wannan mata da mijinta sun roƙe ni ne Allah in ba su arziki. Sai na dubi cikin taskokina, ƙofa kankani ɗaya, ƙofa kankani na buɗe musu na arziki. Sai su suka buɗe wa bayina ƙofa har guda bakwai. Bayina na cin abinci a wurinsu, ta kaka zan bar arzikinsu ya ƙare? A duk lokacin da Allah ya taimaka ma, taimaka ma bayin Allah. Idan kana taimaka ma bayin Allah, arzikinka ba zai ƙare ba. Amma rowa, jama'a, bai tara arziki. Ba yanda zai rowa ya tara arziki. Sai sa idan ka duba wannan jarabta da ya same mu a Sokoto, wallahi Allah ya yi haka ne don Allah ya auna imanin mu. Ba komai ba ne. Ba wai Allah baya son Sokoto ba ne. Allah ya yi ne don ya auna imanin mu. Ya ga shin za mu yi haƙuri ko ba za mu yi haƙuri ba. Shin za mu yarda da kaddara da abin da Allah ya aiko mana da shi, ko za mu rinka fushi da Allah ne? Sai sa Allah ya ce ya yi rantsuwa da sarautarsa, Allah sai ya jarabce mu. Ka Allah rabu ba ni Suratul Bakara 154, ولنبلونكم بشيء.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Jama'a, mu kabbara mana. ولنبلونكم بشيء من الخوف. Sai na jarabce ku da abin da zai tsoratar da ku. Wannan rana Sokoto an ji tsoro, kowa ya girgiza, hankalin kowa ya tashi. Na jarabce ku da yunwa, na jarabce ku ku tara arziki ya ƙare. Ina jin kaga konewan kasuwan nan, Allah kiyaye, wani faduwarsa kenan har abadin abada. Wani konewan kasuwan nan tashinsa kenan da zai yi arziki. Wa بشيء من الخوف والجوع, ga yunwa, ونقص من الأموال, ku tara arziki ya ƙare, والأنفس والثمرات, ku tara arziki, ga mutuwa, ga fitina. Amma duk da irin wa'annan, Allah ce وبشر الصابرين. Manzo Allah, ka ba da bushara na farin ciki ga mai haƙuri. Wane ne mai haƙuri? الذين إذا أصابتهم المصيبة. Wa'annan da idan irin wannan jarabta ya same su, ba abin da za su rinka faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da mu da arzikin da muka rasa a Sokoto daga Allah yake, da mu da arzikin kuma wurin Allah za mu koma. Ba da ce kaga irin wa'annan mutane, أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. Wa'annan mutane jin ƙan Allah da rahaman Allah ya tabbata a kansu. وأولئك هم المهتدون. Wa'annan shiryayyun mutane. Wannan mashi'a ne na Allah ya jarabci bayi da jarabta mai zafi, jarabta mai shiga zuciya, jarabtar da za ta kwankwasa zuciyar bayin Allah. Wannan mashi'a ne da Allah ya riga ya aje haka. Duk inda muka kai sai Allah ya jarabce mu. Shin Allah na tambaya, shin mutanen Sokoto, أتصبرون? Shin za mu yi haƙuri ko ba za mu yi haƙuri ba? To, ina ji a cikin Suratul Furqan aya 19, وجعلنا بعضكم لبعض.
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Jama'a, mu kabbara wa Allah. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة. Na sanya shashi da shashin ku ku zamo jarabta. أتصبرون, shin kun yi haƙuri? Jama'a, mu yi haƙuri. Allah ya riga ya aje wannan abin, ya riga kuma ya tabbatar da wannan abin zai faru. Shin jama'a, da mu yi haƙuri da wannan jarabta ko ba da mu yi haƙuri ba? To dole idan muka yi haƙuri, jarabta ne Allah ce ya jarabci shashinmu da shashi, Allah sai ya jarabce mu. Domin daga nan idan ka lura da ka samu akwai maluma na tare da ni, ga su maluma na. Idan muka duba, akwai haƙuri, akwai jahili na daga nan. Daga nan idan muka duba akwai mai arziki.
Daga nan idan muka duba za mu samu akwai talaka. Daga nan za mu duba akwai mai fahami, akwai kuma zuƙu. Allah ka raba mu da zuƙu. Akwai mai fahami, akwai zuƙu. Zuƙu ma giredi giredi ne. Akwai wani zuƙun na nan, za a ɗauki yatsa hudun nan, yatsa huɗu a koma cikin daddawa, sai a rubuta haka alif, ko ba alif ba ne haka ɗayan, ba alif ba ne, sa ta mai wannan shi haka, sai ce baci saboda tsabar zukanci. To duka waɗanda Allah ya yi irin waɗannan misalayya ne domin Allah ya jarabce mu. Kaga jama'an da muke zaune a wannan makaranta, duk da muke zaune jarabta ne bisa kan jarabta. Malum ku yi haƙuri, Allah sai ya jarabce ku da jahilai. Duk inda ka kai da ilimi, Allah sai ya jarabce ka da jahilin unguwanku. Ya zo ya yi ta maka tambayan banza, ya yi ta tada hankalinka. Allah ya yi ne don ya jarabce ka, ya ga ya za ka yi da shi, za ka haƙura ka ba shi jawabin abin da yake buƙata. Haka nan ne masu arziki, Allah ya ɗauko talakoki ne yana jarabta masu arziki. Shin Allah kana zaune sai Allah ya turo maka wani da babban jakka, ƙatuwar jakka, ina ka fito? Ya ce na fito Bodinga, kuma bai san ka ba, ya zo ya ci arziki ne kurum. Allah ce na turo maka irin wa'annan mutane, zan jarabce ka da su in gani da ka haƙura ko da ka yi wushi. Allah ya alkawali talaka, sai Allah ya jarabce ka kai talaka, amma talaka mai haƙuri, don wani talakan na nan bala'in sai ya fi na kowa. To amma talaka mai haƙuri, kai kuma Allah na jarabtar ka da mai arziki. Za ka je gurinsa neman arziki, she ya baka ko ba zai baka ba. To in ka je in an baka ka karɓa, in ba a baka ba ka yi haƙuri, kuma kaɗan da an ka baka ka riƙe da hannu biyu ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi wani talaka in ya zo wurinka yana son talaucin gidansu ta tun kakanninsa duk wannan ranar duk su ƙare. To abin ko ba haka ake yi ba. To idan Allah ya ce sai ya jarabce mu dukkanmu, ni Allah ya jarabce ni da ku, haka ku kuma Allah ya jarabce ku da ni. Rayuwar duniya haka take tafiya. Idan kana tafiya akan titi za ka ga talaka, ko za ka ga makaho, ko za ka ga gurgu. Wa'anda duka Allah na jarabtar kai musulmi, ka gane jarabta ne daga Allah, ka ga irin matsayinsa, kai ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ku gane ƙarshen magana na, fa inna dunya darul imtihan wal bala. Duniya gidan ibtila'i ne, duniya duka ba wanda ke duniya da ba shi cikin ibtila. Kowa Allah ya aje duniya gida ne na jarabta. Ba yanda za a yi ka samu abin da kake so yadda kake buƙata, ba za ka same shi haka ba. Sai sa daidai inda Allah ya ajiye ka da irin abin da Allah ya baka, ka riƙe da hannu biyu, ka gode wa Allah, ka gane kana cikin ibtila. Kasuwan Sokoto ya ƙone, Allah na iya jarabta mu na Sokoto da wani abu daban wanda yake ba gobara ba, Allah ya kiyaye mu. Haka nan ne kai kuma da kasuwan ya ƙone, ni abin da ke mini ciwo ga irin wannan, wallahi wanda aka same shi ba ƙauye ne, ya fito ƙauye da ɗan abin ke da shi kaɗan, bari je Sokoto in je in yi ciko. Yana shiga kasuwar Sokoto, kasuwa ya kama da wuta, wataƙila dan jaka 60 ko 50 ko 200 ko na duka wannan ranar ya ƙare, ina zai shiga? Kuma zai koma ƙauye. To in ka dubi irin waɗanda ababen duk Allah ya yi ne ya jarabce mu, ya ga imani mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan jarabta umuman ne, da kafiri da musulmi duka Allah sai ya jarabce mu. Allah na iya ɗaukan wani daga cikinmu ya jarabce mu kamar yadda na yi bayani. Sai sa jama'a, idan jarabta ya zo, jama'a me ya kamata mu yi? Mu yi haƙuri da juna. Ka shiga cikin jarabta, bal ma matanka sai ta jarabce ka, bal ma 'ya'yanka sai sun jarabce ka, 'ya'yanka da suka haifa wala sai sun jarabce ka. Allah na iya jarabtar ka kai Ahlus sunna, to 'ya'yanka kuma Allah ya jarabce su da wa'ancan, su yi ta fama da kai, kana bugawa da su suna bugawa da kai. Allah kiyaye. Muna fata Allah kai muna kariya. Jama'a, in jarabta ya zo mu yi haƙuri da jarabtan Allah. Wannan shine magana na kaɗan na yau, wanda yake jaje nake ma iyaye na mutane Sokoto da kuma wannan gari mai albarka game da irin jarabtar da Allah ya mana. Muna fata abin da ya ƙone Allah ya mayar mana da dubunsa, waɗanda suka yi hasara Allah ya mayar musu da abin da suka rasa, waɗanda kuma abin ya saura hannu kar su yi alfahari kamar suna ganin iyawansu ne, ba iyawa ba ne, mashi'a ne daga wurin Allah. Muna fatan Allah ya kare mu, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, inda muka yi daidai Allah ya sa mu cikin mizani. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.